Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa cikin wani sabon karatun Sayyidi Aqilu Abubakar Bauchi da yake gabatarwa. So wannan karatu karatun Hamziya ne, wannan shine zama na farko. Fatan za a yi sauraro lafiya. Kar ku manta, Halara Media TV ke kawo muku karatuttukan malaman ɗariƙar Tijjaniya. Fatan za a ci gaba da mana like da subscribe da kuma sharing domin sauran yan uwa su amfana baki ɗaya. Allah bar mu da shugaba sallallahu alaihi wasallam da'ima.
Sai ya ce wa uyunun marrat biha wahya rumdun faratha ma lam tara zarqa'u. Wa uyunun, da wasu idanu. Nan uyunu a nan na jam'u ainin na ɗan adam kenan, domin kalmar ainu a larabci tana ɗaukan ma'ana kamar kimanin guda 9 ko guda 11. In an ce ainu a lugar larabci ana nufin ido na ɗan adam. In an ce ainu a yaren larabci tana ɗaukan ma'anan aljasus, ma'ana CID. In an ce ainu a yaren larabci tana ɗaukan idaniyar ruwa. In an ce ainu a larabci tana ɗaukan haƙiƙatu shai'i, haƙiƙanin abu ko haka. In an ce ainu a larabci tana ɗaukan ma'anan kambun baka. To in ainu ya zo da jam'un uyunu, to na nufin jam'i ne na idanun ɗan adam wanda yake kalla. In kuma ya zo da jam'un a'ayunu, yana ɗaukan kuma wato idanu ne na ruwa. Wasu kuma sun ce yana ɗaukan ma'anan idanu ne na aljasus, ma'ana CID kenan. To shine wa uyunun, idanu da yawa, marrat biha, wannan hannun nan na manzan Allah ta shafi wannan wato idanun. Bayan ta shafi wannan idanun, to fa'aratha wa haya rumdun, lokacin idanu suna cikin halin rumd. In an ce wato arramat ko kuma arrumut, wato wani cuta ne na mashashara da yake samun idanu. Misalin da zan iya bamu yanzu, mu ce misali a cikin ciwon ido, kamar mu ce glaucoma kenan, wanda dai zamana yana ya hau kan idon mutum baya gani sosai, ko kuma a'a idon mutum na fitar da hawaye na kwantsa. To in annabi ya shafa wannan idan da hannunsa, to wannan idan zai warke. Misali a ƙarƙashin wannan kadiyyar, misalin da zan bamu shine lokacin da aka je yaƙin Khaibara, ko kuma lokacin da za a je yaƙin Khaibara, bayan sahabbai da yawa sun je sun dawo ba a yi nasara ba. To wata ran sai ma'aiki alaihi salatu wassalam yake cewa sahabbai: la'utiyanna ar-rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Annabi ya ce gobe dan ɗauki tutan yaƙi in ba wa wani mutum wanda yake son Allah kuma yake son manzan Allah, kuma Allah da manzan Allah ma suna son sa. Lokacin da annabi ya faɗi wannan, washe gari sahabbai suka yi sammako suka taru a ƙofar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda yadda sahabbai suke kwaɗayin bishara irin na annabi. Wasu sahabban ma sun je sun dawo ba su yi nasara ba, amma sun zo suna taɗi gyalgyal domin annabi ko zai gansu ya ce su ne wannan wanda za a sake turawa Khaibaran nan. Saboda annabi ya ce la'u'tiyanna rayata, annabi rajulan ya ce dan ba wa wani mutum. To annabi bai ayyana wannan mutumin ba. To sai ya kasance sahabbai kowa na tamannin ina ma shine annabi zai sake aika shi Khaibaran nan, ko da a can zai yi shahada. To a lokacin Imamu Ali karramallahu wajahu bai fito ba. Sai annabi ya ce aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali dan Abi Talibi? Qalu ya Rasulullahi huwa yashtaki ainihi. Suka ce ai ya Rasulullahi ya samu matsalan idanu, yana fama da ciwon ido, shi yasa ma bai fito ba. Annabi ya ce aje a kira Imamu Ali. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsaye a wannan gurin, annabi yayi tofi a idan Imamu Ali, ya shafa da hannunsa akan wannan idanu, take Imamu Ali ya warke, ko gida ma bai koma ba. Daga lokacin ya karɓi mashi, sa'annan ya hau kan doki, sa'annan ya fuskanci Kaibara. Bayan ya fara tafiya sai ya tuna bai tambayi manzon Allah akan me zai yaƙe su ba. Aka ce Imamu Ali karramallahu wajahu bai juyo ba, yana kallon saitin Kaibara, yana tambayan manzon Allah, yana riƙe da mashi akan doki, yana cewa alama uqatiluhum ya Rasulullah, akan me zan yaƙe su? Annabi ya ce ka yaƙe su har sai sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni manzon Allah ne, su tsayar da sallah, su ba da zakka, kar ka taɓa dukiyansu. Annabi ya masa wasiya, sa'an nan sai ya je ya wuce. Har ya kasance Imamu Ali shine Allah tabaraka wa ta'ala ya sharrafa shi da wato cin nasara a wannan yaƙi na Khaibara, wanda aka ce mabuɗin ƙofan Khaibaran nan Zarata guda 70 wanda suke sadaukai su suke buɗe wannan kofan. Amma ran da Imamu Aliyu ya zo, Imamu Ali na kan doki, ga mashi a hannun daman Imamu Ali, Imamu Ali ya kama kofan Khaibara da hannu ɗaya, Imamu Ali ya sauke wannan ƙofa, kuma sa'an nan ya shiga yi nasara. To a wannan rana annabi ne ya yi tofi a wannan idon nan nasa, ya shafa da hannunsa, sa'an nan Imamu Ali ya samu waraka. To wannan kissa mun ɗauko shi ne ƙarƙashin wannan baiti da yake cewa wa uyunun marrat biha, ga wasu idanu wanda annabi ya shafa wannan idanun da hannunsa. Bayan ya shafa, fa'aratha ma lam tara zarqa'u, sai zamana idanun suna ganin abin da zarqa'u ma ba ta gani. Ita wannan zarqa'u ana ce mata zarqa'ul yamama. Wata mata ce da ta shahara gurin ƙarfin gani. Allah ya ba ta quwwatul basri. Aka ce tana iya riskan abin da yake nisan tafiyan kwana 3 saboda ƙarfin ganinta. Idan mutanen garinta za su yi yaƙi, to ana ɗaura ta ne a saman beni ta musu hangen nesa, su wane ne da su kawo hari. Sunanta ana ce mata Zarqa'ul Yamama. Wa qissatuha mashhuratun fi kutubit tarikh, wato kissanta shahararre ne a cikin littattafan tarihi. To wannan shine Imam Busiri ya ce to in annabi ya maka addu'a a idon ka ya shafa da hannayen nan nasa, to insha Allah fa aratha ma lam tara zarqa'u, idan ka za ta ke nuna maka abin da karan kanta zarqa'u ma ba ta isa ta ga wannan abin ba, wato zarqa'ul yamama kenan. Wa adat ala qatadata aynan fahaya hatta mamatihi najla'u. Daga cikin ban mamaki na mu'jizan annabi sallallahu alaihi wasallama, wa adat ala qatadata aynan, wannan hannun nan na annabi ta mayar wa qatadata da idonsa. Ana cikin yaƙi aka harbi qatadatu da mashi, mashin ya zazzago masa idanunsa, idan Qatada ya sauka har saman fiskansa. Aka ce jijiya guda ɗaya shi ya riƙe idan Qatada ta ya hana shi sauka ƙasa. Aka zo da Qatada gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ɗauki wannan idon Qatadan nan da wannan hannun nan mai albarka, annabi ya mayar da wannan idon na Qatada a gurbin da yake. Sa'annan annabi ya masa addu'a, ya kasance wannan idon na Qatada, wannan mai ciwon nan da annabi ya addu'a, ta fi ɗayan idon nasa gani. Shine wa a'adat ala qatadata aynan, ta mayar da idon qatadata ya koma gani. Fa haya hatta mamatihin najla'u, ya kasance qatadatu har izuwa ga lokacin mutuwansa idan sannan tana nan a matsayin annajla'u. In an ce annajla'u ma'ana alwasi'a, tana nan cikin yalwa ba ta ciwo. Ma'ana annajla'u musanna ne na anjala. Anjala wato sifa ne na muzakkar, najla'u shine sifa na muannas nasa ko? To shine fahiya hatta mamatihin najla'u, har lokacin da Qatada ya mutu wannan idan nan nasa tana nan tana kallo sosai, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki hannun nan nasa mai albarka ya mayar masa da wannan idanu. To in mu fahimci wannan sai mu ga cewa annabi sallallahu alaihi wasallama wato Allah ya bashi tasrifi na kun fa yakunu baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama inda zai dafa abu marar rai, abun da jamidi ne, to wannan abun zai samu ruhaniya daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ishe mu ishara kututturen itace da annabi yake huɗu ba a kansa. Bayan annabi an gina masa mimbari, annabi yana hawa mimbari, aka ji wannan kututture yana nishi, aka ce irin nishin da taguwa take yayin da za ta aihu, saboda na bakin ciki na kukan rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To annabi sallallahu alaihi wasallama shine sirrul hayati sallallahu alaihi wasallama. Annabi shine sirrin rayuwa. Na'am. Aw bi lasmi turabi min qadamin lanat haya'an min mashiha as-safwa'u. Yace ko kuma bi lasmi turabi, in samu in sumbanci wannan ƙasan nan, min qadamin, ƙasan wato wanda daidai gurbin da annabi ya taka wannan ƙasan, ina ma in samu dama in sumbanci wannan ƙasan, wanda lanat haya'an min mashiha as-safwa'u, wanda dutse mai tauri lanat ta yi laushi haya'an saboda jin kunya da kuma nauyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. In annabi sallallahu alaihi wasallama yana tafiya akan rairayi, to ba a ganin wato shatin kafan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama in annabi na tafiya. Kuma in annabi na tafiya sallallahu alaihi wasallama ba a jin karan takun manzan Allah. Law yamshi alal qadibir ra'ra'i, da annabi zai tafi akan wato rairayi da ganye bushashe, to.
To ba za ka ji takun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, saboda cikan nutsuwa irin na manzan Allah. Shine wani mai sifantawa yake cewa law yamurru ila jambi siraji lam yadfa'ahu min sakinatihi. Da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama na tafiya, Annabi zai zo ya wuce ta gefen fitila, irin fitilan da ake kunnawa a ci falfal. To saboda cikan nutsuwan Annabi Muhammad, wannan a ci falfal ɗin ko girgiza ba dai yi ba saboda jin iskan wucewan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma kuma duk da haka in Annabi ya taka dutse, to dutse tana lotsewa ne haya'an, saboda jin kunyan manzan Allah da kuma jin nauyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa idan ya taka dutse ake ganin shatin kafan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To shine yake cewa au bilasmi turabin, ko kuma in samu, in an ce allasmu shine wato ka sumbanci abu da bakinka ko kuma ka sumbanta da hannunka sai ka taba, shine ma'anan allasmu kenan, ko kuma da baki. Abin da yake cewa la tiba ya'dilu turban duma azamuhu duba limuntashkin minhu wa multasimi. Babu wani ƙasa wanda yake da ƙanshin da ya kai gurbin da ya tattaro manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duba limuntashikin, daɗi ya tabbata ga wanda ya shaƙa ya ji ƙanshin wannan abin da hancinsa, minhu wa multasami, ko kuma wanda ya sumbanci wannan ƙasan da bakinsa ya nemi albarka. To shine au bilasmi turabi, ko kuma in sumbanci ƙasa min qadamin, daga wata kafan da lanat haya an mashiha as-safwa'u, wanda dutse mai tauri yayi laushi ya lotse saboda takawan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Mawti al-aqmusi alladhi minhu lil qalbi izan matja'i aqadda wita'u. Yace mawti al-akhmusi, wato gurbin nan na tafin kafan manzan Allah, gurin da ya dan fare. Wa huwa ma kana murtafa'an farigan min qadamihi sallallahu alaihi wa sallama. Ma'ana gurbin da ya zama na babu komai. Misali in mutum ya taka kafa, to akwai gurin da bai taka ƙasa a jikin kafansa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama in yana taka ƙasa da ƙarfi yake taka ƙasa. To wannan ɗan kwarewan kafan manzon Allah ɗin nan sallallahu alaihi wasallama, wannan gurbin shine Imamul Busairi yake tamanne ina ma wannan gurin ya zama nan ne makwancinsa, zuciyarsa da ta kwanta, ina ma zuciyarsa ake takawa da wannan gurin. Shine izan marja'i aqaddu wa ta'u, ina ma a ce zuciya na ake takawa da wannan gurin, zuciya na da ta ji daɗi in aka ce kafan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taka wannan guri. Haziyal masjidul haramu bimamshaha wa lam yamsa hazzahu iliya'u. Haziyal masjidul haramu, al masjidul haram, masallacin harami, haramu Makka wa haramu Madina, ya rabauta bimamshaha, saboda Annabi ya taka wannan gurbin, Annabi ya yi tafiya a wannan gurin. To saboda haka su ma sun rabauta saboda Annabi ya bi wannan gurin, ya taka wannan gurin da kafafuwansa. Shi yasa a cikin magabata akwai magabatan da in aka ce musu Annabi ya taɓa taka wani guri da kafansa, to suna zuwa su kwanta a wannan gurin domin su nemi albarkan manzan Allah. Misali akwai Muhammad ibn al-Munkadir. Muhammad ibn al-Munkadir ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai, na daga cikin malaman Imam al-Bukhari. Aka ce idan yana cikin ba da karatu sai aji yayi shiru, ya ɗau tsawon lokaci bai magana ba. Can sai a ga ya tashi kawai sai ya zo jikin raudan manzan Allah, ya zo ya yi istigasa da manzan Allah, sa'an nan tukuna sai ya koma je ci gaba da karatu. Ko kuma idan ana tafiya da shi a cikin garin Madina manzan Allah, sai a ga ya nemi wani guri ya kwanta, yana birgima da jikinsa, yana mutsuka jikinsa da ƙasa, yana mutsuka jikinsa da ƙasa. In an tambaye shi don me yasa yake yin haka, sai ya ce yana yin haka ne domin ya taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune a wannan gurin, ko kuma ya taɓa ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana tafiya a wannan guri. To shine haziyal masjidul haramu bi mamshaha, wannan masallaci na alharamul Makka wa haramu Madina, wato ya rabauta bi mamshaha saboda tafiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan guraren. Walam yassa hazzahu Iliya'u, haka Iliya'u ma'ana Baitul Maqdis kenan, shi ma bai manta da rabansa ba na takun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kafafuwansa. Warimat izrama biha zulman layli ila Allah kawfuhu warrasha'u. Damiyat fil waghali tuksiba tiban ma araqat min dami shuhada. Na'am. Yace warimat, wannan kafa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta kumbura. Izrama biha zulman layl, yayin da Annabi ya jefa khawfuhu warraja'u, da kwaɗayin rahaman Allah da kuma tsoron Allah, lokacin da Annabi ya jefa su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to a wannan lokacin kafafuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun kumbura.
Shine abin da yake faɗa mana cikin Alburda: zalamtu sunnata man ahya dhalama ila an ishtakat qadama khudurra min warami wa shadda min sagabin ahsha'ahu wa dawa tahta alhijarati kashan mutarf al'atami wa rawadathu aljibal ash-shumm min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami wa akkadat zuhdahu fiha daruratahu inna ad-darurata la ta'du ala al-ismi. To kafafun Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan kumbura saboda bautan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wata rana Annabi na sallan dare, Nana Aisha tace: ya Rasulullahi, shin ba za ka sassauta wa kanka ba bayan Allah ya gafarta maka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara? Sai Annabi ya ce mata: afala akuna abdan shakura, ba ki so in zama bawa mai yawan godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala ne? To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a haƙƙinsa qiyamul layli wajibi ne a gare shi. Annabi na tashi ya qiyamul layli tun daga rabin dare har zuwa ƙarshen dare sallallahu alaihi wasallama, kuma tare da bawa iyalansa haƙƙinsa ba tare da ya tawaye haƙƙi daga cikin haƙoƙan iyalansa ba. To shine wari mat izrama biha zulamal layli, wannan kafa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta kumbura yayin da ya jefa tsoronsa da kwaɗayin rahamansa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala fi zulamin laili, a cikin duhun dare, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake bautan Allah. Damiyat fil waga lituksiba diban ma araqat min dami shuhada'i. Wannan kafa na Annabi sallallahu alaihi wasallama damiyat fil waga, ta yi jini a gurin yaƙi, amma wannan jinin ta yi ne lituksiba tiban, domin ta samar da wani ƙanshi na ma araqat, abin da aka zubar min dami shuhada'i, na jinin wanda suka yi shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Banu Saqifin a Da'ifa suka tara wawaye da yara suna jifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, har kafa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi jini. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo samu wani kango, Annabi ya zauna a wannan guri. A lokacin Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo mala'ika Jibrilu da mala'ikun iska da mala'ikun ruwa da mala'ikun wuta da mala'ikun duwatsu akan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi duk irin nau'in azaban da yake so a yi wa wa'innan mutane, Annabi ya zaɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, Annabi ya ɗaga kai ya kalle shi ya ce: Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka gafarta wa mutane na, ba su san wane ne ni ba. To dukkanin wannan wato almashaqqat wal masa'ib wan nawa'ib wal mata'ib da Annabi ya haɗu da shi gurin isar da wannan saƙon Allah ɗin nan, Annabi ba ya yi don kansa ba ne, Annabi ya yi ne domin mu mu tsira. Har muka tashi muka samu musulunci ya zo zuwa gare mu. To dukkanin ashe wani abun da ɗan adam zai yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala gurin godiyan samun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za a ce ɗan adam yayi guluwi ba, ko a ce ɗan adam yayi guluwi gurin yaban manzan Allah, ko a ce ɗan adam yayi guluwi gurin nuna godiyansa da murnansa wa Allah na samun manzan Allah. In ba a ce ɗan adam ya kassara ba, to ba za a ce kuma ɗan adam yayi guluwi ya zurfafa ba. Saboda dukkanin wani abin da ɗan adam zai yi tunƙaho da shi, ya yi alfahari da shi, Allah ya masa shi na ni'iman duniya ko na ni'iman lahira, yana komawa koma bayan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Tunda shine an ni'matul uzma alal alamin sallallahu alaihi wasallama, shine al'amanu min azabillahi Annabi Muhammad, shine garkuwan da ya tsara bayi daga azaban Allah. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Annabi shine garkuwa, shine wiqaya, shine junna. To saboda haka bari a ce bawa ya zurfafa gurin godewa Allah bisa samun Annabi ba, bari a ce bawa yayi guluwi gurin yaban manzan Allah ba, muddin bai ce Annabi Allah ba ne, to yana nan akan daidai. To saboda haka ashe dan adam in ya fahimci wannan, babu arziki a duniya kamar arzikin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, babu wata ni'ima kamar ni'imar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. To saboda haka dan adam in ya fahimci haka sai ya san cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine wato hablul wisali, igiyan da dan adam dai kama ya sadu da Allah, shine siratal mustaqima. Annabi shine tafarkin nan daidaitacce sallallahu alaihi wa sallama. To Annabi ya haɗu da wannan abubuwan ne domin ya kasance mu mu samu wannan haske, wannan haske zo zuwa gare mu, kuma gashi ya same mu. Alhamdulillahi ala rasulullah, mun gode wa Allah, mun gode wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine damyat fil waga, a lokacin nan aka jefi kafan Annabi, kafan Annabi yayi ta jini, amma wannan jinin nan lituksiba tiban, domin ta samar da wani kanshi ne na ma arakat, abin da aka zubar min dami shuhada'i, na jinin wanda suka yi shahada a filin yaƙi. Domin ya zo Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa a cikin wannan sharhi, Lama warada fil khabari, abin da ya zo cikin hadisi cewa anna shuhada'a ko kuma anna shahid yawmal qiyamati ya'ti tanba'isu jurhahu daman. Wato shahidai da suka yi shahada a filin yaƙi, ran alƙiyama suna zuwa gurin da aka sare su tana fitar da jini. Allaunu launu dami, launin da ya gashi a fili launin jini ne, amma war rihu rihul miski, amma kuma ƙanshin ba irin ƙanshi ne ko ƙarni na jini ba, yana ƙanshi ne irin ƙanshin almiski. To kullu shuhada'i ala hadha alminwali mustamaddatun dima' ash-shuhada'i tilka ar-ra'ihatu at-tayyibatu min dami qadamihi al-karima. Wato wannan jinin shahidan nan da yake yin wannan ƙanshin nan, wato ya samo ƙanshi ne daga wannan jinin nan da aka zubar na kafan manzan Allah a lokacin yaƙi. Shine ma'anan wannan baiti, damiyat fil waga lituksiba tiban ma arakat min ad-dami shuhada'i. Fa hiya qutbul mihrab wal harbi kam darat alaiha fi ta'atin arha'u wa arahu law lam yusakkin biha qablu hira'an ma jad biha ad-da'ma'u. Yace fa hiya qutbul mihrab, wannan kafafuwan nan na manzan Allah su ne da'iran bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala. In an ce al-mihrab, ma'ana mahallu qiyamihi li ibadati Allah Tabaraka wa ta'ala, mahallin da annabi yake tsayuwa ya bautawa Allah da wa'annan kafafuwan nan nasa. To fal qadamul karimatu hiya qutbul mihrab, wannan kafafuwan nan na annabi ita ne qutbul mihrab, ma'ana alaiha madarul ibada. Wannan ibadan nan da annabi yakan tsaya ne akan wannan kafa ɗin nan. Kuma sa'an nan wal harb, wannan kafafuwan nan su ake tsayuwa a fagen daga gurin yaƙi. Kam darat alaiha fi ta'atin arha'u, so da yawa a gurin bin Allah a fagen daga wannan kafa sun tsaya sun yi yaƙi, sun ba da kariya wa addinin musulunci, sun ɗaga tutar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Wa arahu law lam yusakkin biha qablu hira'an ma jad biha da'ma'u. Yace ina ganin law lam yusakkin biha qablu hira, da a ce annabi bai ce wannan dutsen na Hira ta samu nutsuwa ba. Wannan ya faru ne lokacin kadiyar da annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa Sayyidina Umar, Sayyidina Usmanu da Sayyidina Abubakar, su hudun su tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka hau saman dutse. Wasu sun ce Uhudu ne, wasu kuma sun ce a'a, wato dutsen Hira ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau wannan dutse, sai dutse yana motsi, yana ƙara, yana ƙara. Sai annabi ya ce uskun ya Uhudu, ka nutsi ya Uhudu, fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Ka sani cewa akwai annabi a kanka, sa'annan akwai siddiqi a kanka, sa'annan wa shahidani, akwai wanda za su yi shahada har guda biyu a kanka kai wannan dutse. Wasu kuma suka ce a'a, annabi ya ce uskun ya Hira'u ne, wasu kuma sun ce uskun ya Uhudu ne. To akwai ikhtilafin riwayati, wasu suna ganin dutsen da annabi ya da sabansa dutsen Uhudu ne, wasu kuma suna ganin a'a, dutsen Hira ne annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau. To kowanne dai, to annabi sai ya ce ka nutsu ya kai wannan dutse. Daman annabi ya yi shaida wa dutsen, ya ce Uhudu jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, ko kuma nuhibbuhu wa yuhibbuna, au kama kala alaihi salatu wassalamu fi hadha ma'anahu. Annabi ya ce dutsen Uhudu wani dutse ne da muna son wannan dutsen, shi ma wannan dutsen yana son mu. To shine annabi ya ce ka nutsu. To a cikin wannan hadisin akwai abin da za mu riska a nan. Da annabi ya ce fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani, akwai annabi akanka, akwai siddiqi akanka, akwai kuma shahidani masu shaida, wato wannan za su yi shahada guda biyu. Anan yana nuna maka cewa annabi sallallahu alaihi wasallama basirun ne bi sirril gaibi qabla kiyanihi, wa ma nabiyyun ko ala ghaibin bi muttahami. Allah ya sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake ba wanda ya san wannan abin, kuma wannan abin gaibi ne. A lokacin sayyidina Umaru yana raye, sayyidina Usmanu yana raye, amma annabi ya ce uskun ya Uhudu fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Ka nutsi ya Uhudu, annabi ne akan ka, ga sayyidina Abubakar akan ka, kuma ga wanda za su yi shahada nan guda biyu akan ka. Kaga tun kafin wafatin Imamu, tun kafin wafatin Sayyidina Umar da sayyidina Usmanu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya san cewa shahada za su yi, kashe su za a yi. To kaga wannan ita ma dilala ne mai ƙarfi akan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi. Wannan kenan. To ajaban lil kuffari zadu dalalan bil ladzi fihi lil uqul ihtida'u, ya ce abin mamaki lil kuffari wa kafirai, zadu dalalan sun ƙara tsananin bata, billazi fihi lil uqul ihtida'u, wanda shine hankula suke samun shiriya da shi, annabi kenan sallallahu alaihi wa sallama. Su kuma Allah ya sa musu hijabi, sun gagara fahimtar wannan hasken nan na annabta na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
Ba su bi annabi ba. Wallazi yas'aluna minhu kitabun munzilun qad atahum wartiqa'u awalam yakfihim min Allahi dhikrun fihi lin-nasi rahmatun wa shifaa'u a'jaza al-insa ayatun minhu wal jinna fahalla ta'ti buhal bulagha'u kulla yawmin tuhdi ila sami'ihi mu'jizatin min labzihi al-qurra'u. To alhamdulillah, karatu mu na gaba zai tashi akan wa'innan baiti wanda za mu shige su, wanda yake mana bayanin alqur'ani da kuma irin ijazi na alqur'ani wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da shi wa matsayin al-mu'jiza al-baqiya al-khalida wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. اللهم كما آمنا بسيدنا محمد فلم نره فلا تحرمنا، اللهم افرجنا رؤيته وارزقنا صحبته. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.